Idan wani abu ya dame ka ko wani abu ya saka cikin wani baƙin ciki, kana neman mafita akan wannan al'amari, to kawai ka karanta waɗannan surori guda uku kafin ƙafa ɗaya ko ƙafa bakwai kafin ka kwanta zuwa kwana 7. Insha Allahu Allah zai nuna maka mafita akan al'amarin biiznillah. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهك الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan channel namu na Ajaibul Asrar. Wanda in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, to kar a manta a yi subscribe a wannan channel, a yi sharing kuma a rinka like. Ta haka ne wannan bidiyo zai samu isa ga sauran ‘yan uwa. Muna ƙara ba da haƙuri na tsawon lokaci da muka ɗauka ba mu kawo wani fa'ida ba, don ina ji mun kai kusan sati 2 in ba mu kai wani kaɗan ne babu. Wanda last bidiyon mu da muka sa na ƙarshe shi ma mun ba da haƙuri akan mun ɗan ɗau kusan sati ba mu kawo wani fa'ida ba. To gaskiya abubuwa ne suka yi yawa, wani abun bayan kanmu ba ne, haka Allah ya tsara, a sake mana afuwa. Amma insha Allah za mu rinka ƙoƙari muna kawo muku fa'ida akai-akai don mu ma hakan muke so. Wanda a kullum kuma muna damuwar mu shine mu kawo abu wanda in muka kawo mabiyan mu su yi amfani da shi kuma su yi farin ciki su mana addu'a ta alkhairi. Yau fa'idan da muka kawo muku shine fa'ida na kashful manam. Fa'ida na kashful manam, istikhara kake so ka yi akan wani al'amari mu'ayyan, kake so ka gane shin da alkhairi a ciki ko kuma babu, za ka yi amfani da wannan fa'ida don gane alkhairin abu ko rashin alkhairin shi. Ko kuma a'a, kana cikin wani damuwa ne, a wani abu ya dame ka, wani baƙin ciki ya riƙe ka, ka rasa mafita akan abun, za ka iya amfani da wannan fa'ida shi ma Allah ya nuna ma mafita a cikin baccinka ko a farke. Ko kuma a'a, wani abu ne kake so ka yi, ko kuma a'a, wani abu ne kake so ka achieving, ka same shi nan da wani ɗan lokaci, shekara ne, shekara 2 ne, ko wasu watanni ne, za ka iya amfani da wannan fa'ida again ka gane menene zai faru a nan gaba akan wani al'amari naka, ko kuma menene ma yake jiranka a nan gaba nan da wasu ɗan shekaru da kake, duk za ka yi amfani da wannan fa'ida na wayannan surori mutataliya, ma'ana wanda suke kusa da junansu kuma gajeru, wanda ba masu tsayi ba. Surori ne guda uku da za ka karanta kafin baccinka, wanda insha Allahu zuwa kwana za ka yi su zuwa kwana 7, wanda in Allah yadda ma kana da ƙarfin ijaba, daga ranar da ka fara ko zuwa kwana 3 za ka samu biyan buƙata. Amma wannan dama dai na kwana 7 ne aiki, za ka karanta su ƙafa ɗaya ko ƙafa 7 zuwa kwana 7, amma dai ƙafa 7 insha Allahu ya fi, ƙafa 7 ya fi. Kamar yadda muka faɗa, wannan fa'ida yana da siga uku a fahimta ‘yan uwa. Akwai istikhara. Istikhara shine wani al'amari ne kake so ka gane shin al'amarin da alkhairi a ciki ko kuma ba alkhairi. To kaga wannan istikhara kenan, kana so ka bar ma Allah zaɓi ya nuna ma da alkhairi ko ba alkhairi. Da alkhairi ko ba alkhairi. Shi kuma istikara ana gane shi wani lokaci ba sai a mafarki ba ne zaka gane, za a baka amsa. Wani lokaci a farke a wasu abubuwa ne kawai zaka fahimta, Allah zai nuna ma, Allah zai yaye ma hijabi ka gane. Ka fahimta wasu abubuwa za su faru, su za su nushance ka akan Wannan abu alkhairi ne ko ba alkhairi ba. To istikara kenan, za a iya amfani da wannan fa'ida akan haka. Sannan wani abu ne ya saka cikin damuwa. Na biyu kenan, wani abu ne ya saka cikin damuwa kake so Allah ya kawo ma mafita. Ya saka cikin bakin ciki, kana so Allah ya baka mafita, to shi ma wannan zaka iya amfani da wannan fa'ida don ka samu mafita. Sannan na uku ka shine kamar yadda muka faɗa, kana so ka ga nan da wasu shekarunka, nan da gabanka me za ka riska a gaba, shi ma ana iya amfani da wannan fa'ida don a san haka. To wannan fa'ida yadda yake a har kullum dai muna ba da shawara duk lokacin da mutum zai yi aiki ya samu ya yi miftahul amal. Ka yi sallanka raka'a biyu don neman kusanci da Allah da neman kuma biyan buƙata. Ka yi sallanka raka'a biyu, bayan ka idar ka sallame sai ka yi istighfari 100, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 100, hailala kafa 100. Hakan yana da sirri sosai, don duk addu'ar da aka yi salati a farkonta, aka yi salati a ƙarshenta, to wannan addu'a karɓaɓɓiya ce, Allah baya mai da ita. Ba a mai da ita, saboda Allah ba zai karɓi salatin da aka yi ta don wani buƙata ba, sannan ya karɓi salatin kuma ya maido da addu'ar. A'a, Allah ba haka yake ba. To shi yasa ake ba da shawaran miftahul amal a duk lokacin da mutum zai yi ayyukan shi, ya samu ya yi istighfari, salatin annabi, hailala, sannan bayan ya idar ya ma annabi salati, wanda insha Allah wannan sirri ne mai ƙarfi na ijabar addu'a. To yadda wannan sirri yake, suratu wa shamsi ne da suratul layl wal layl idza yaghsha, da suratu wa shamsu, sai suratu wat tin, wat tin wa zaitun ake karantawa kafa ɗaya ko kafa bakwai, dukansu kafa ɗaya ko kafa bakwai, amma karantawa kafa bakwai yayi kafin mutum ya kwanta. Zai kwanta cikin tahara, tunda dama sai ya ma yi sallah yayi wannan. Sannan kuma a koyaushe in mutum yana da tularen shi, ya samu ya fesa tularen shi mai kamshi, saboda duk wani aiki da ake yi to fa akwai wannan mala'iku ko kuma ruhanai na kadiman wannan sura ko kuma wannan addu'a ko kuma dai duk dai wannan. To saboda girmamawa wani lokaci ake so mutum ya rinka kullum zai aiki ya rinka amfani da turare mai kamshi. In ma turare ne na wuta ka sa mai kamshi saboda girmamawa ga wannan mala'iku khadimai na wannan sura. To sai aka karanta wannan kafa uku ko kafa bakwai, amma kafa bakwai yayi kafin a kwanta, a yi kwana bakwai ana yi, wanda insha Allah mutum na da ƙarfin ijaba ma ba ya ƙarasa kwana bakwai ba zai samu mafita. To bayan an karanta su sai a karanta wannan addu'a. Addu'an shine kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi tayyibin. Allahumma inni as'aluka bi haqqi hadhihi suwar an taj'al li min amri farjan wa makhraja wa tafukku karɓi wa takshif li kashfan mubinan sadiqa an halli عن الحل لكل ما يحيرني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بحق هذه السور أن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وتفك كربي وتكشف لي كشفا مبينا صادقا عن الحل لكل ما يحيرني برحمتك يا أرحم الراحمين. Bayan mutum yayi wannan, yayi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya kwanta baccin shi, insha Allah za a dace, za a samu abin da ake so bi iznillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali tayyibin, wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.